Fa wannan shine bikin da ake tattauna akan shi a Najeriya a halin yanzu, kuma bikin da ya fi kowane biki tsada a duk duniya ma a cikin wannan takin. Tun jiya kuke tagging ina, "Abis, kamar sharhi akan bikin nan, kamar sharhi akan bikin nan." Da farko da bikin ba na kowa ba ne illa na gidan kasataccen wannan mai kuɗin mai suna Femi Otedola na Najeriya. Kuma an yi wannan bikin ne a wajaje guda uku. An yi a Dubai, an yi a Monaco, sannan an yi a Iceland. Ƙasashe uku kenan mabanta, kuma duk ƙasashen nan ba kashe ƙasa da dala miliyan 1 ba a wajen taron bikin. Wannan biki ya karɓi bakuncin manyan masu kuɗi daga faɗin duniya. Daga Najeriya an samu Alhaji Abdulsamad Rabi'u mai kamfanin BUA, sannan Alhaji Aliko Dangote, sannan kuma ya karɓi bakuncin Femi Otedola, shi ma shine baban amarya kenan ko? Sunan angon Ajibade, mawaƙin Afrobeat ne, Mr. Eazi ake ce masa, ni ban ma taɓa jin waƙar shi ba ina ga. Kamar da na ga muku, wannan biki shine biki mafi tsada a tarihin Afirka ma baki ɗaya. A duk duniya kuma ya zo na ɗaya a cikin wannan takin. A kiyasce masu rahoto sun ce an kashe kimanin dala miliyan 15 a wannan biki, wanda a naira zai iya kaiwa fa wajen biliyan 25 zuwa 30 ɗin nan. An yi taron farko a Monaco 9 ga watan Mai 2025, an yi taro na biyu a Dubai wanda suka yi traditional wedding ɗinsu, a inda baban amarya fa a cikin speech ɗin shi ce fa shi bai ma san yadda aka yi sa tambata matsan gidaje guda biyu ba kawai saboda wannan bikin a Dubai. Kimanin mutane 80 suka halarci wannan taron, ciki har da Alhaji Aliko Dangote, uncle ɗina. Sai kuma taron da aka shirya aka yi a Iceland, wanda shine 8 ga watan August, wanda shi ma kamar gani kayan da amarya ta sa kawai Fendi gown ne mai kimanin dala 250,000. Yanzu na ga mita nake cewa ni gaskiya ban saka gown ɗin dala 250,000 ba, a kan me? Nan take da kusa ne nake cewa, "Abis, talauci ne ke damun ka. Ai talauci ne ke sa an ga mutum ya ce abu mai tsada mai kyau ka ce ya maka tsada. Idan kana da kuɗin ba za ka ci haka ba." Na ce Allah subhanahu wataala ka raba mu da talaucin da zai sa idan mun ga mutum ya sai abu mai tsada ya ce mu ce ya mana tsada. Allah ka samu mu daga tsada abubuwan nan. A ƙarshe, tunda talauci ne, Allah subhanahu wataala, da ni da masoyana na social media, ka yaye mana irin wannan talaucin da yake sa idan ga mutum ya sai abu mai tsada ka ce ya maka tsada. Ku ce min amin a comment section. Allah ya sa mu dace.